بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ci gaba da karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa yarda. Mun kwana biyu ba mu yi karatun Sahihul Bukhari ba. Muna cikin Kitabul Hajj. An ce za mu tashi a babi na 72 a cikin Kitabul Hajj. Babu man salla rak'atay tawafi khalf al-maqam. Wato babin da yake magana akan a waje da za a yi rak'atay tawaf. Rak'atay tawaf ibada ce take da alaka da waje da lokaci. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: قدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام ركعتين، ثم خرج إلى الصفا، وقد قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masu yarda. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ɗawafi, sai kuma bayan ɗawafi ya yi sallah raka'a biyu a bayan makamu Ibrahim. Mun san makamu Ibrahim, wato in ka ce bayan makamu Ibrahim za ka iya cewa inda makamu Ibrahim yake yanzu kenan, ko kuma tsakanin inda makamu Ibrahim yake yanzu da ɗaki, domin da makamu Ibrahim ka san yana haɗe da ɗakin Ka'aba ne, to an jirgo da shi baya ne. Ran ce an yi sallah a bayan makamu Ibrahim, to za ka ƙaddara tsakanin makam na yanzu kenan da ɗakin Ka'aba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai abin koyi mai kyau ya tabbatan maku ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana abin koyi a nan cewa bayan ɗawafi a sada ɗawafi da sallah raka'a biyu. Ko da yake sallah raka'a biyun nan a ko ina za a iya yi, banda dai al'imamu Malik, ba sai a wato daidai makamu Ibrahim ba. A ko ina mutum ya sami dama, za mu karanta ma ina zaton hadisin Sayyidina Umar, wanda ko mun karanta a baya, wanda bayan ya yi ma tsawafi saboda ya ga izdihamun nas ko ya ma bar ɗakin Kaban sai da ya tafi Bituwa, sannan ya yi rakatai tsawafi, za mu karanta. Illa malaman Malikiya, al-Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda, ya tafi akan cewa ba za a yi rakatai tawaf a cikin hijir ba. Komin zahma ba za ka shiga cikin hijir ka yi rakatai tawaf ba, dan cikin hijir kamar wanda muka sani shi cikin ɗakin Ka'aba ne. To tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga inda yayi, to bai shiga cikin ɗaki yayi ba, to a bayan ɗawafi ba za a shiga cikin ɗakin a yi rakatai tawaf ba. Babu tawaf ba'da subhi wal asri. Wato wannan babin yana magana akan yin ɗawafi. To yanzu an riga an gaya mana wajen ɗawafi, kuma an gaya mana da mai ɗawafi yake cika. Wato ɗawafi yana cika ne da raka'atai tawaf. Tun daga nan yayi raka'atai tawaf khalfal maqami raka'ataini thumma kharaja ila safa. Wato baya gama wannan sannan ya tafi wajen sa'ayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To annan sai yake gaya mana, to mun sani la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shams.
Wala salata ba'da al-asri hatta tagruba shams. Ko? To in haka ne, ko mun san ɗawafi baya cika sai da sallah. Shi ma ɗawafin ma wani hadisi ya ce sallah ne, sai dai an halatta magana a cikinsa. Ko? To, yaya hukuncin shi ɗawafi a lokutan karhanci ko haramcin sallah? Mun sani akwai lokuta da an karhanta ko an haramta ko an tsananta karhantawa, ba haramci ba, wato an karhanta ko an tsananta karhantawa bayan azahar, bayan asuba har zuwa fitowar rana, lokaci ne na karhancin sallah, sai dai man nasiya an salatin aw nama anha, wannan kuma wani hukunci ne daban, falyusalliha idza zakaraha. A daidai lokacin da ranar take fitowa, a shi kuma karahan yayi tsanani, watan makruhi ne, tsananin karhanci. Wasu ma sun ce ma wato bai ma halatta ba saboda hanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma sallan da aka yi bacci a kanta ɗin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin ta a daidai wannan lokacin. Ya ce fa inna shamsa tatla'u ko tatlu'u ala qarni shaitan. To don haka sai suka tafi akan cewa wasu sai suka tafi akan cewa dawafi ma wannan ba lokacinsa ba ne, ba za a yi dawafi a wannan lokacin ba. Ko da yake dai wannan kauli ne a ba wato mai rauni gaba ɗayan malamai, saboda wasu hadisai kuma da dama da suka zo mutu zafira. Malaman Malikiya suna tafiya akan cewa wato ba su bambanta ba tsakanin ɗakin Ka'aba da ba ɗakin Ka'aba ba, cewa lokutan da aka hana yin sallan nan ba za a yi sallah ba. To amma malamai saboda amma akwai hadisi, hadisin Jubair ibn Mut'im, wanda malaman Shafi'iyya suka yi ta'alluki da shi, suka ce to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tamna'u ahadan an yusalliya bil baiti, an yatufa bil baiti wa yusalliya haythu sha'a fi laylin aw nahar, ko mata sha'a fi laylin aw nahar. Ashabu sunan suka ruwaice shi, ko Abu Dawud, Tirmidhi da sauransu, Imamu Ahmad da dai sauran ashabu sunan. Don haka a malaman Shafi'a sun yi ta'alluki da wannan, suka ce shi ɗakin Ka'aba yana da nashi matsayin na musamman. Da haka ko da yaushe mutum ya zo zai yi sallah a ɗakin Ka'aba, saboda wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku hana mutumin da ya zo wannan ɗakin ya yi ɗawafi, ya yi sallah duk lokacin da yake so, sawa'un cikin dare ne ko cikin rana ne. Da haka babu wannan hanin a kansa. A wasu kuma suka keɓe suka ce a fi lailin auna harin, amma ban da lokutan da aka hana, wato fi lailin auna har sauran lokuta gaba ɗaya, amma tunda akwai lokutan da shari'a ta keɓe, so wannan kamar umum mukhassas ne. To wasu kuma suka tafi akan cewa to shi dama ita dama sallah akwai sallola wanda suke zawatu asbab, zawatu asbab, kaman shi wannan raka'atai tawaf, kaga salloli ne, kaman tahiyatul masjid, kaga salloli ne wanda suke su zawatu asbab ne. Dan haka su ba za a hana yin su ba a waɗannan lokutan karhanci ɗin, matuƙan sababin nasu ya faru. Ina fatan mun fahimta. Matuƙan sababin nasu ya samu, to za a yi su. Sai dai kuma inda tafsil wasu malamai sun bambanta, domin asbab ɗin kala-kala ne. In kuma muka ɗauki hadisan, domin mun san kullum dai haɗa hadisai shine mafi dacewa akan rajjaharwa, in dai akwai fuska na haɗawa ɗin. Sai suka ce a'a, sababi kala biyu ne. Akwai asbab wanda sun rigayi sallan, watan sababin ya tabbata kafin sallan. Kawai misali rakatai tawafi, kaga ai sababin shi dawafi ne, sababin kuma ya riga ya riga. To ko da lokacin karaha ne za ka yi shi. Ina fatan mun fahimta. Ko da lokacin karaha ne za ka yi. Kamar tahiyatul masjid, ana yin shi ne dan shiga masallaci. To.
To in ka riga ka shiga masallaci, sababinsa kaga ya riga ya riga. To ko da lokacin karaha ne za ka yi. Amma abin da sababin shi zai zo bayansa, sababinsa zai zo bayansa, kamar raka'a biyu da ake yi don ɗaukan ihrami, kaga sababin yana zuwa ne bayan a sallar, ko? To in dai abu sababinsa zai zo bayan shi ne, to ba za a yi shi ba, ba za a yi wannan sallar ba a lokutan karhanci. Wato sun rarraba wannan dai duka. Amma Ahnaf su sun tafi akan mutlakan kawai lokacin karhancin sallah ba za a yi ba. Malaman Malikiya ma kaulin su kenan, sai dai su suna da ɗan tafsili, suna da ɗan istisna'i, kamar wannan rakatai tawaf ɗin, duk da mazhaban Sayyidina Umar shine rashin yi. To amma ka san malaman Malikiya suna da ka'idan nan nasu na mura'atul khilaf. Idan ya zama akwai saɓani mai ƙarfi, kuma dukkan saɓanin akwai nassi mai ƙarfi da yake ayyada shi, to suna sauka daga wani hukunci zuwa masassauci, domin dai al'umma ta zama ta ƙara kusantan juna. Wa kana Ibn Umara radiyallahu anhuma yusalli rak'atay at-tawaf ma lam tatli' ash-shamsu, wa tafa Umaru ba'da salati as-subh farakiba hatta sallar rak'atayn bi Dhi Tuwa. Ga hadisin Dhi Tuwa din da na faɗa. To kaga anan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar bai bi mazhaban mahaifinsa ba, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Suna da fahimta daban-daban, kuma wannan baya nufin komai saɓani a cikin furu'a. Za a iya kowa zai yi ijtihadi, ya ɗauki abin da ijtihadin sa ya kai masa, matukan ya kai ya yi ijtihadi a cikin wannan matsalar. Na Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yusalli rak'atay at-tawaf ma lam tatlu ash-shams, wato yana yin sallar rak'atay at-tawaf matuƙar rana bata fito ba, wato matukan ba rana tana cikin fitowa ba, an dai a cikin lokacin karahan ne, ba lokacin tsananin karahan ba, ko lokacin da za a ce lokacin haramci ba ko. To in dai a wannan lokacin ne, to yana yin sallan shi. In ya idar da tsawafi zai yi sallah a wannan lokacin. Sai dai in daidai rana tana cikin fitowa ne, to wannan za a jira rana ta gama fitowa, tunda har ga sallan farilla ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a jira rana ta gama fitowa sannan a yi sallan farillan da aka yi wa bacci. Wa tafa Umaru ba'da salati subhi, Sayyidina Umar kuma yayi dawafi bayan sallan asuba, farakiba hatta sallar raka'ataini bi Tuwa. To tunda yayi sallan asuba, yayi dawafi, bai yi raka'atai tawaf ba, kuma sai ya zama yana shirin tafiya, to kawai sai ya hau abin hawa ya tafi har sai da rana ta gama fitowa, yana kan hanyar tafiya, sannan sai ya sauka, sai ya yi raka'atai tawaf. Kaga duk da sharafin makan na ɗakin Ka'aba da girman yin sallah a cikin ɗakin Ka'aba, wato a cikin haram nake nufi, abin da muke kira haram. To amma duk da haka Sayyidina Umar ya ɗauki ƙa'ida na rashin sallah a lokutan karhanci ɗin nan, watan sallah bayan sallan asuba har sai rana ta fito. Don haka ya jinkirta sallan har sai da ya bari ranan ta gama fitowa tukuna sannan yi sallah. To wannan dai kamar yadda nace shine mazhaban Sayyidina Umar, kuma shine mazhaban Malikiya, kuma shine mazhaban Hanafiya, wato mazhaban mutanen Iraq. Illa dai kamar yadda muka faɗi, Shafi'iyya sun saba da Malikiya a cikin wannan matsala. Hanabila ma suna da tafsili, wato su ma suna hanawa a wasu, suna bari a wasu. Malaman Shafi'iyya dai su ne suke mutlaƙan kawai, saboda su a wajen su ma ɗakin Ka'aba dai kawai babu wani lokacin hanin sallah a cikinsa, kowane lokaci ne, saboda sharaful makan, wato saboda girman matsayin wajen, da kuma wancan hadisi na Jubair ibn Mut'im da muka faɗa. حدثنا الحسن ابن عمر البصري حدثنا يزيد بن زريع عن حبيب عن عطاء، ba na gani da kyau، عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن ناسا طافوا بالبيت بعد صلاة الصبح ثم قعدوا إلى المذكر حتى إذا طلعت الشمس قاموا يصلون، فقالت عائشة رضي الله عنها: قعدوا حتى كانت الساعة التي تكره فيها الصلاة قاموا يصلون. أي wato wannan hadisin ganin da isnadin shi Daga Urwatu ibn Zubair, Allah ya ƙara masa yarda, daga guggonsa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ta ce mutane ina ai ba zai yi ba. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Anna nasan tafu bil baiti ba'da salati subh. Wasu mutane sun yi dawafi bayan sallan asuba. Thumma qa'adu ila al mudhakkir. Sai suka je suka zauna suka koma jin wa'azi. Sun yi dawafi, maimakon su tashi su rakatai tawafi, sai suka zauna jin wa'azi, irin suna dai hutawa bayan dawafi. Hatta idza tala'at shams, har sai lokacin da rana kuma take cikin fitowa, qamu yusallun, sai suka tashi suna sallah. Wato Allahu alam, kila akan rashin sani ne na wannan karhancin sallah a daidai wannan lokacin, kila kuma su suna da wancan fahimtar ne na wanda muka ce shi mazhaban Shafi'iyya ta gino akai na hadisin Jubair ibn Mut'im. Saboda haka sai suna ƙoƙarin su nuna halaccin yin haka din, shine sai suka bari sai daidai lokacin da ma ranar take cikin fitowa sannan suka tashi suka fara sallah. Faqalat Aisha radiyallahu anha, sai na Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, qa'adu hatta idza kanat as-sa'atu allati tukrahu fiha as-salatu qamu yusallu. Tace dan Allah kalli waɗannan su kuma sun zauna sun ki tashi su yi sallah har sai da lokacin da ake karhanta sallah, ba a son yin sallah a daidai lokacin, sannan kuma suka tashi suna yin sallah din. Ma'ana dai kal mustakriha kal munkira a lima fa'alu, wato tana inkarin abin da suka aikata. Wato dai ita ma mazhabanta mazhaban ba za a yi sallah a daidai wannan lokacin na tsananin karhancin ba ne, ko da yake za a iya yi bayan sallan asuba, wato lokacin da karhancin bai tsanani ba kenan, amma ba daidai lokacin da rana take fitowa lokacin tsananin karhanci ba. In muka lura nan za mu ga mazhaba uku sun fito. A mazhaban farko ko da ba ambace shi ba, a mazhaba na biyu za a yi bayan sallan asuba matuƙar rana ba tana cikin fitowa ba. Ga yanin shine abin da aka ce Sayyidina Abdullahi ibn Umar yana yi, kuma shine abin da Nana Aisha ta faɗa. Sannan mazhaba na biyu, mazhaban Sayyidina Umar na cewa ba a yi bayan sallan asuba, dan haka mutum har zai iya ma barin haram ya tafi in rana ta gama fitowa sannan ya tashi ya yi. To mazhaba na uku kuma shine yi a kowane lokaci. حدثنا إبراهيم بن المنذر. Wato qamu ila qa'adu ila al-mudhakkir, kawai dai mun fassara shi da ɗaya daga cikin ma'anonansa ne, amma ba wai dole yana nufin mai wa'azi kawai ba, yana zai iya nufin a wato wajen wa'azi, wato sun wajen zikiri, wato sun zauna kaman wajen da ake zama a zikirin Allah, sun zauna sun ci gaba da azkar ɗinsu da sauran abubuwa. Amma dai tun da an ruwaice shi da tad'if ɗin ne, to mi wa'azin shine yafi ba da ma'anan, watan dai wani wanda yake wa'azi yana tunatar da mutane. حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا أبو ضمرة حدثنا موسى بن عقبة النافع أن عبد الله، إذا أنت النافع أن عبد الله، وأن عبد الله كنا ابن عمر كو يوا، قال رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ينهى عن الصلاة عند طلوع الشمس وعند غروبها. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, yace naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana hana sallah daidai lokacin da rana take fitowa da daidai lokacin da rana take fadawa. Wannan hana sallah daidai lokacin da rana take fadawa yana cikin abin da malaman Malikiya suka istinbatin kuma hana tahiyatul masjidi kafin magriba, domin hadisai sun zo na nuna lokacin sallan magriba, muktarinta, mafificin lokacinta. Kuma in ka lura duka hadisan ga suna a farkon Muwatta, babu wuqutis salat da shi aka fara, ko kitabu wuqutis salat, hadisin mala'ika Jibrilu da ya sauko ya nunar da al'umma lokutan sallah ko a kwanaki biyu.
Amma sallar asuba a rana na farko kowace sallah ya yi ta a farkon lokaci, rana na biyu ya yi ta a ƙarshen lokaci. Da ya gama ya ce ma baina hadaini waqtun. To amma sallan magriba ita kaɗai ce sallar da a duka kwanaki biyun ya yi ta a lokaci ɗaya. Ko ba a canza lokacinta an yi yau lokaci kaza, gobe lokaci kaza ba. Duka an yi ta lokaci ɗaya. To wannan sai nuna cewa ita lokacinta lokaci ɗaya ne, ma ya sa'uha, abin da zai ishe ta, ko da yake ya danganta da zamani da lokaci. Akwai lokacin da wato ɓacewar rana da ɓacewar shafak baya ɗaukar lokaci mai tsawo. Wato ya danganta da me ake cewa season. Akwai lokacin da ɓacewar rana da ɓacewar shafak minti 35 zuwa 40 galiban, a gayata ma yakun. Akwai lokacin da zai iya fin haka. To amma dai kila su a wajensu a wannan lokacin ba ya ɗaukan wannan lokacin mai faɗi. Shi yasa akwai lokaci, akwai inda yana tsawo ƙwarai ma. Yana tsawo ƙwarai. Kila ma ban sani ba dai, amma kila ma zai iya kai awa 2 wani lokaci a wasu ƙasashen da wasu wuraren, ko ma ya fi, Allahu alam. Dan na san akwai inda za a ga ana yin sallar magriba ƙarfe 7, kuma ba za a isha'i ba sai 10. To ban sani ba me yasa aka bar isha'in zuwa ƙarfe 10, an bari ne zuwa an jinkirta ta ne ko sai lokacin ne shafaq ɗin ya ɓace a wannan lokacin. Ko a yi magriba kaman ƙarfe 5, 7, 5 saura, jazakallahu khairan. A yi magriba kaman 5 saura, sai kuma ka gama isha'i ba za a yi ta ba sai bayan 7 misali, ko wuraren 7. To haka dai, ko dai yaushe ne? Masha Allah, ya taimake ni. Allah mun gode. To, don haka sai malaman Malikiya suka ce, to in haka ne, kaga ba za a yi wata nafila, tunda an sami muzahaman abubuwa guda biyu, farilla da nafila. To tunda an sami muzahaman farilla da nafila, to ba za a ƙaddamar da nafila a lokacin farilla mafi wanda ya fi dacewa a yi. Ga farilla ta hau kanka, sannan ka tsaya kuma kana nafila, saboda haka dole magriba kaɗai za ka yi. Don haka sallah ba ta halatta har sai rana ta faɗa. In kuma ranan ta faɗa, tana faɗawa babu lokaci. Ina fata mun fahimta, babu lokaci da za a tsaya a yi wata sallah sannan a yi magriba a ɗan ƙaramin lokacin sallah ɗin. Da ya san su sallan magabata da sallan mu fa da, wato ina nufin dai wajen kula da lokacin. Wajen kula da lokacin ba iri ɗaya ba ne. Sallar tasu ta fi tamu tsawo. Ta fi tamu tsawo. Sallah ce za a zo asuba misali a karanta maka Baƙara gaba ɗaya a raka'an farko, a karanta Ali Imrana a raka'a ta biyu. To kaga ba iri ɗaya ba ne. Ko? To, mu kuma tarawihi gaba ɗaya ma mu dai a garinmu dai da alamtara kaifa zuwa nasi ake yi. Tarawihin ma dukanta da alamtara kaifa zuwa nasi ake yi, Allah ya karɓa. Minti 10 an gama ko 15. Sun ce wai uzurinsu masu yin wannan, saboda ana son a yi sallah wani hatsari bai shigo maka a zuciyanka ba. Kar wani hatsari, wani abu bai ɗarsu a zuciyanka ba. In za ka yi sallah, ya zama ka iya ka fara ka idar, wani hatsari bai shigo maka ba, amma cikin ƙaramin lokaci. Ko kuma ka yi kai tsawo kana yi, amma kana tunanin kasuwa, kana tunanin gona, kana tunanin matsalan ka da ƙila ma in ba hankali ba, in mai son ƙwallo ne, kana tunanin match ɗin da za a yi an jima, ko kuma kana tuna wanda aka yi jiya, amma kuma ka tsawaita sallah. To sai suka ga ka yi a gajeren lokacin, amma ya zama ka yi sarfinta daga shigowar wani Allah masallarka, irin sallan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi ta, wato kamar ya ce baya da sakamako sai aljanna, ko makamanci wannan, na hadisin ya ɗan kwanta min. To wanda ya kyautata alola ya zo ya yi sallah, kuma ya yi sallan wani abu bai ɗarsa a zuciyansa ba, ya gama. To kaga wanda zai iya wannan sai wanda himmarsa ta zama maɗaukakiya, tafakkurinsa gaba ɗaya ya zama cikin Allah.
To wannan shine, ita ce irin himmar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko gaba ɗaya ha'imuna fillah, ha'imuna fillah. Allah ya ƙara masu yarda. Shi yasa aka ce Abu Ayyub al-Ansari ai ya gonarsa ya tuna ko yana cikin sallah da ya idar ya ce ya bada ta dan Allah. Gonansa lokacin, wato ba gona, karka ɗauka gona irin namu ɗin nan, kawai ka ce kamfaninsa, yanda za ka fi ganewa, kamfanin ma na ɗanyen mai misali. Ya tuna yana cikin sallah da ya idar kawai ya ce ya ba da ta dan Allah gaba ɗaya. Ta yaya za ta shigo masa? Haka aka ruwaita. To saboda haka ala kulli halin, wato wannan makami ne maɗaukaki. To in baka da wannan makami, gara kai sauri ka idar da sallan, baka bar abubuwa marasu kyau sun dinga faɗo maka wasu. Ijtihadin bayan Allah kenan da yasa suke wannan sallan da sauri su idar din. Amma irin sallan zamani yanzu da ake yi, ana ta ƙaƙala murya, irin sallan mai sallah asuba ɗin nan gidan Allah ya ji kan Honorable Gali na Abba, ko gidan speaker mai labarin sallar na an santa ko sallar wata asuba, ya ce shi kullum yana irin mahaddaci ne, kuma akwai ƙira'a mai daɗi, akwai iya ƙira'a. To ya zo ya zauna a gidan speaker, yana zaune yakan ɗan kira sallah kuma dai ya zama yana ibada a sauransu a masallacin da speaker ke sallah na gidan shi a lokacin. To kullum yana son ya sami dama ya limanci a ji ƙira'an shi, speaker ya ji muryan shi. To amma sai ya zama damar da yake samu lokacin speaker na office, ko da kuma sirriya ce, a zahar ne ko la'asar, ba ya samun dama lokacin da su speaker da sauran 'yan majalisa sun dawo suna gida da magriba ko da isha ko da asuba. Ya ce can wata rana yana nan dai yana addu'a Allah ya kawo dama. Sai wata rana aka zo sallah speaker, ai sallan asuba ba liman, aka ce mishi to ya shiga. Ya ce ya ji wani irin daɗi. Hasbunallah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Ya ce ya ji wani irin daɗi, yau zai yi sallah. Allah mun tuba. Speaker zai ji sallan shi. Ya ce ya shiga ya waigo irin cewa a daidaita sahun nan gaba speaker. Ya ce hankalin shi gaba ɗaya taru ya baki, yau ba speaker, gashi kuma ya sami dama kuma ba speaker. Ya ce kawai ya fara sallah, ya fatiha, sai ya ɗauko wata cikin kisaru suwar, irin kamar a ce Ikhlas ko qul huwallahu ko makamancin wannan. Ya fara karanta sura, ya gama fatiha, ya fara sura, sai ya ji tafiya ta kofan da speaker ke shigowa. Ya ce to kila ga speaker na. Saboda haka yana idar da Ikhlas kawai sai ya ɗauko Bakara. Ya tarera kira'a malam. Aka yi abin da aka samu, aka idar da sallah. Ya ce ya idar, ya waigo, irin bai ma jira ya idar ɗin ba, irin waigo wannan da ake yi na sallama. Ya waigo sai ya ga ashe kukun speaker ne ya shigo ta wajen. Ya ce ran shi ya taru ya baki, ashe mai girkin speaker ne, ba shi ba ne. To saboda haka wallahi akwai ban tsoro, wallahi akwai ban tsoro. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Mutane suna ɗaukan abin wasa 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 wasa, amma wallahi ba wasa ba ne. Ibada sallah ake nufan Allah da ita, a maida ta ta arha zuwa wannan matsayin. Allah ya kyauta. Yanha ani salati inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana yin sallah a daidai lokacin da rana take fitowa da daidai lokacin da take cikin fadawa. Duk da kuma sallolin suna da alaƙa gaba ɗaya da motsawar ranan ne.
Amma duk in muka lura sai ta motsa sannan, ba daidai lokacin take fitowa ko daidai lokacin take faɗa ko daidai lokacin take tsakiya ba. Ko kaga daidai lokacin take tsakiya shi ma lokacin karahan yin sallah ne, sai ta ɗan motsa. Ko to da ta ɗan motsa daga tsakiyar nan, da ta ɗan motsa daga faɗawa, da ta ɗan motsa daga fitowa, to haka dai za a yi sallah. Kuma ba ita ake wa sallan ba, mahaliccinta ake wa. حدثني الحسن ابن محمد هو الزعفراني حدثنا عبيدة بن حميد حدثني عبد العزيز بن رفيع قال: رأيت عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنهما يطوف بعد الفجر ويصلي ركعتين. وانا حديث كان da isnadin shi daga Abdul Aziz ibn Rufai'in yace ya ga Sayyidina Abdullah ibn Zubair, Allah ya ƙara musu yarda, yana yin ɗawafi bayan sallan asuba ko bayan fitowan alfijir, kuma yana sallah raka'a biyu. Wato dai abin da za a fahimta a nan, ba daidai lokacin da rana take fitowa yake yin sallan ba, waqtul karaha ne, amma ba waqtu shiddatil karaha din ba. Qala Abdul Aziz: wa ra'aytu Abdullah ibn Zubair yusalli rak'atayn ba'da al-asr wa yukhbiru anna Aisha radiyallahu anhuma haddathathu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam lam yadkhul baytaha illa sallahuma. Abdul Aziz ya ce ya ga Abdullahi ibn Zubair kuma yana yin sallah raka'a biyu bayan sallar la'asar, kuma yana ba da labari na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga ɗakin ta ba sai yayi wannan sallolin raka'a biyu. To illa raka'a biyu a wani lokaci? Mun sani hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu nan bayan la'asar, yace amma wasu ne suka zo sai hidimansu tsakanin azahar da la'asar, hidimansu ya sa bai yi saraka'an da yake yi a wannan lokacin ba, shine yanzu yake rama su. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nafila ma a wajensa farilla ne, ko wa min al-laili fatahajjat nafilatan laka. Wato an ce farilla, wato abu da mutum ya ɗaura wa kansa cewan ba zai bari ba, a zai lizimce su. Babul maridi yatufu rakiba. Wato wannan babin yana magana akan yin ɗawafi akan abin hawa. Mun sani ɗawafi sunnansa shine a yi shi a ƙasa ana motsawa, kafaɗu suna motsawa. Ma mun karanta da yawa a baya cewa ya halatta a yi akan abin hawa in ana da lalura, in ana da lalura. Amma in babu lalura to malamai mafi yawa dai sun tafi akan halacci amma tare da karhanci. حدثني إسحاق الواسطي حدثنا خالد عن خالد الحذاء. خالد عن خالد، خالد ɗin farko ya zama at-Tahan kenan. An Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tafa bil baiti wa huwa ala ba'irin kullama ata ala ar-rukni ashara ilayhi bi shay'in fi yadihi wa kabbar. Wani hadisin ga nan da isnadin sa daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda, yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi dawafi da ɗakin Allah yana kan ba'ir ɗinsa. Kullama ata ala rukni ashara ilai, duk lokacin da ya zo wajen ruk zai nuni zuwa gare shi. Bi shay'in fi yadihi, watan da wata mihjance a hannunsa zai nuna haka rukun ɗin, watan ba sai an yi istilam ɗinsa ba. Wa kabbar, yayi kabbara. Wannan hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim da lafazin dalilin da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. Cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne saboda mutane su gan shi, ya ce khudhu anni manasikakum. To mutane da suke nesa an cika, kuma tsawafin tsawaful ifada ne, don haka lokacin an taho mutane suna da yawa a wajen tsawafin, don haka sai yake yi don mutane su gan shi su koyi manasik ɗin. Ko a'a, idan wani na da tambaya ko wani abu ya hangi inda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake, ya je ya tambaya.
Kuma kada a yi muzahama a cutar da wasu, don an ce ga Sayyidina Rasulullah yana dawafi cikin mutane mutum 100,000, ka san za a iya fita hayyaci saboda soyayya. To dalilin dai duka waɗannan dalilan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi dawafi akan abin hawa. Malamai sun yi ta magana akan to shi abin hawa, Alhafiz Ibn Hajar ya tsawaita magana, ya ce wannan duka zai yi ne, amma shi bai yadda za a yi haka ba, ko da yake ba kaulinsa ba ne, kaulin malamai ne. Idan ya zan an riga an yi, bayan an riga an yi daɓe kenan za a ce ko ƙasan, to amma yanzu mu sai mu ce tiling, bayan riga an yi tiling yanzu mu a zamaninmu, saboda wajen ya zama akwai wani sharaf. Kamar yanzu misali sallah da takalmi ne, kaga sallah da takalmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma a sabawa Yahudawa ne, su ba su sallah da takalminsu. A sallu fi ni'alikum khaliful yahud haka. To amma za ka iya cewa kusan ijma'in malamai yanzu sun tafi akan cewa ba za a yi sallah da takalmi ba, saboda dalili wancan lokacin ƙasan turɓaya ne, idan aka yi ruwa mutum ya ma taka ƙasan, ƙafafunsa duk za su ɗibi turɓayan in ya taka da ƙafafunsa. Yanzu kuma ƙasan masallatai carpets ne masu daraja galiban, idan ka shigo da takalmi najasa ma za ka shigar da ƙazanta cikin masallaci. Saboda kaga hukunci ya canza gaba ɗaya. Kuma ba za ka ce a'a to me yasa ba za a bar ƙasan masallacin irin ƙasan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanda yake. Yanayin zamani da abubuwa suka zo da yanzu ƙasan masallatanmu ga yanda suke, don haka ba za a ce eh to dole sai an ci gaba da wancan. Don haka shi ma malamai suka ce to ai tunda yanzu ƙasan ɗakin Ka'aba ga yanda yake, to mutum ba zai dage sai ya shiga akan alfadarinsa ko akan jakinsa ko akan dokinsa yayi ɗawafi ba, saboda zai shigar da najasa da ƙazanta cikin masallaci mai maɗaukaki. Ko da yake wasu malamai suka ce to da yake ma ai ba'ir din na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi rauf din shi ma ba najasa, amma ma yukhriju min al-bawli war rawth da sauransu, wato abin da yake fitarwa a ba najasa ba ne, musamman bawl din nasa din. To wannan dai kenan. So ala kulli halin dai yin dawafi akan abin hawa babu laifi a ciki, matukan jiki yana motsawa din. Ko da yake motsawan jikin ba sharaɗi ba ne, ila dai kawai abin da aka fi so ne. To kuma sannan a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudu anni manasikakum, kuma ba a ga an yi dawafi akan abin hawa ko yayi umarni da dawafi akan abin hawa ba sai da dalili. To shi kuma dalili lalura a yana sawa a yi duk abu, wato Allah subhanahu wataala ce mu ji tsoron Allah gwargwadon iko ne. So duk in ya zama da dalili, to kuma daga cikin dalili a wannan zamanin irin wannan zahmar da ake samu, irin wannan cikowan da ake samu, da haka idan saboda cikowa aka yi wani stage na ɗawafi, wani mataki, kuma zai zama juyawa da mutane zai riƙa yana kewayawa da su ko haka, yadda ba za a sami wannan cikowan da har yakan kai wani lokaci ga rasa rayuka ba, to wannan ba wani illa. حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة عن زينب ابنة أم سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أشتكي، فقال: طوفي من وراء الناس وأنت راكبة. فطفت ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي إلى جنب البيت وهو يقرأ بوالطور وكتاب مسطور. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidatuna Ummu Salama, uwar mu'minai, Allah ya kara mata yarda. Tace ta koka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ba ta jin daɗi, ba ta da lafiya. Kuma ga dawafi ya kama ta, ina son tawaful wada'i ne, tawaful wada' ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata, wata addinin musulunci kullun sauƙi ne da shi. Idan ka ga tsanani to daga ƙwaƙwalwan mai maka fatawa ne, amma ba daga addinin musulunci ba.
Ina yawan faɗa mutane maganan babban malami Ibn Qayyim ko ya ce a wannan addinin sauƙi ne gaba ɗayan shi, kuma hikima ne gaba ɗayan shi, kuma rahama ne gaba ɗayan shi. Duk in ka ga tsanantawa, ka ga rashin hikima, ka ga rashin jin ƙai, to ba addinin ba ne. Kawai dai a adlun kulluhu, kuma adalci ne gaba ɗayansa. Kaga zalunci, to ba addinin Allah ba ne, ba musulunci ba ne, wani abu ne dai daban. Kawai dai shi mai fatawan ne ko shi mai karatun ne bai gane ba ya karantar da kai a haka, amma addinin Allah wallahi ba shi ba ne wannan. Allah ya taimake mu. A saura ta ce fatuftu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ila janbil baiti wa huwa yaqra'u wa turi wa kitabin mastur. Sai ta yi dawafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana sallah, ita tana dawafi daga baya, watan can bayan mutane, ba daga cikin masallaci ba. Wasu suka istinbat din cewa an ce min wara'il bait ne saboda ya zama, ko wara'in nas, saboda ya zama mutanen da suke ba a shigo daidai wajen masallaci da abin hawa wanda zai zama kila ya takura wani ko ya bige wani ko makamancin wannan, ko ya fitar da a ƙazantan jikinsa ba. Saboda haka ya suka ce a yi daga nesa, su kuma mutane suna ɗawafinsu ko suna sallansu. Sai ta yi ɗawafinta, manzo Allah sallallahu alaihi yana sallah sallar asuba, yana karanta suratul Tur. Babu siqayatil hajj. Wato wannan babin yana magana akan shayar da ruwan Zamzam. Kasan duk abin da yake cikin aikin hajji ko umra, kowanne ibada ne. Mun sha ba da kissan Abu Hanifa ne ko ake cewa Sayyidina Abu Hanifa da wanzami ko Abu Hanifa lokacin irin ana ganin shi faqihud duniya, faqihin da ya fi kowane faqihi fiqihu ko cikin wanda suka fi kowa ilimin sanin addini a duniya. Amma da ya zo wajen wanzami zai mashi aski, sai da ya masa gyara huɗu. Zaka ce a to lallai shi ita wannan ibadan kawai sai dai a aikace ake ɗaukan ta, ba maganan wai a takarda. Ya zo zai yi aski, ya tambaye shi, "Alagawtu malam, nawa ne aski?" Ya ce ai ibada ne, nusk ne, ba a cinikinsa, nusk ne, sai dai a yi maka abin da kake da shi, in kana da sadaka ka bayar, amma ba maganan cinikin nusk. Ce to, ya ce to shikenan ai mun. An zo za a miƙo kai, sai ya miƙo ɓarayin hagu a fara, ya ce a'a, ja ibada ce da dama ake farawa saboda girmamawa gare ta. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayamuna ko a fi tarajjulihi wa tanqulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya gyara, ya ba da dama. An fara, ya shiru yana mamakin wai wanzan na mashi gyara. Ya ce alaga wasu malam, ai nusk ne, saboda haka ya kamata ka ci gaba da zikirin Allah in ana maka. Ya ce to na manta na hudun. Bai kalli alƙibla ba, jazakumullahu khairan. Ya zauna ta wani fuska bai kalli alƙibla, ya ce a ya juya ya kalli alƙibla. To haka dai. A dan haka wato shi ma siƙaya sashin ibada ne, shayarwa. Kuma yana cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama barin shi a hannun wanda suke yi, kamar yadda aka bar mabuɗan ɗaki a hannun su Uthman ibn Talha, kuma yana nan a hannun zuri'ansu ila yawmiddin. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ba mu fatan abin da zai kawo ya canza. Haka kuma sallallahu alaihi wasallam ya bar siƙaya a hannun zuri'an Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib. Aikin sa ne da ya gada a wajen baban shi a Sayyidina Abdul Muttalib. Ce to sayyidina da sayyidina sau da kakan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma kan in je in tada wata kuma fitinar, Allah ya kyauta. Ba da niyya ba, ba ni da niyyan tada kowane abu.
Sai a ɗauke shi sayyiduna na harshen Larabci kawai. Ko? Sayyidina Al-Abbas ya gada wajen iyayensa. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari a hannun shi siqaya, shayar da mutane Zamzam. حدثنا عبد الله بن أبي الأسود حدثنا أبو ضمرة حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: استأذن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته فأذن له. Wato Sayyidina Al-Abbas, Allah ya kara masa yarda, a dararen Mina, mun san kwanan Mina sashi ne na ibada, kwanakin Mina ko a kwana ukun Mina ɗin nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake gano, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa. Wanda inda mutum zai bar su ma sai yayi fidiya da jini. To kuma sharaɗinsu shine a kwana daren aƙalla, ko da dai ba daren gaba ɗayansa ba, mafi yawan daren mutum ya zama yana Mina ɗin, ko da ba dukan shi ba. To shi kuma Sayyidina Abbas yana shayar da ruwan Zamzam, saboda haka sai ya nemi izinin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam cewa yana so ya kwana a Makka wannan dararen na Mina saboda ya ci gaba da wancan hidiman nashi. Ko da yake idan ya sami wani sashin daren, ko kamar yadda muka sani, kwanakin a kwanan a yi su gaba ɗayansu ukun a Mina ba wajibi ba ne. Idan mutum ya sami wani sashi, babu laifi. A sauran daren ko sauran kwanakin, a ƙaulin wasu malamai, idan kamar baka sami kwana ɗaya ba, dama Allah ya ce man ta'ajjala fi yawmayn. In baka sami kwana biyu ba, babu fidiya a kanka kawai dai. Ko da yake wasu sun ce akwai fidiya, wasu kuma suna ganin a'a, kawai a ɗan muddun nabi ɗaya ne zaka fitar. To sai ya nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son ya je dan yi wannan aikin nasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi umarni. حدثنا إسحاق حدثنا خالد عن خالد الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء إلى السقاية فاستسقى، فقال العباس: يا فضل، اذهب إلى أمك فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بشراب من عندها. فقال: اسقني. قال: يا رسول الله، إنهم يجعلون أيديهم فيه. قال: اسقني. فشرب منه، ثم أتى زمزم فهم يسقون ويعملون فيها، فقال: اعملوا فإنكم على عمل صالح. ثم قال: لولا أن تغلبوا لنزلت حتى أضع الحبل على هذه، يعني عاتقه، وأشار إلى عاتقه، صلى الله عليه وآله وسلم. Allah mun tuba. Wato wannan hadisin ga nan daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, in Allah ya kara masa yarda. Yace manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zo wajen siqaya, wacan wajen wannan aikin na Sayyidina Al-Abbas, bayan wanda yake yana daga cikin sunna bayan rakatai tawaf mutum ya sha ruwan Zamzam ɗin ko daga wajen siqaya, sannan ya tafi wajen sa'ayi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma a bashi ya sha daga abin da mutane suke sha. Sai Al-Abbas ya kira ɗansa Fadl, ya ce ka je wajen mahaifiyarka ka zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ruwan Zamzam wanda muka tanada a waje mai daraja na musamman kenan ko, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka kawo daga wajenta. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iskini, Ce ka bani wanda mutane ke sha, ni ma a ɗibo min daga inda suke sha a bani in sha. Ce ya Rasulallah, innahum yaj'aluna aydiyahum fi. Ce ya Rasulallah, hannu suke sakawa fa a cikin wajen da ake tara ruwan, suna ɗiba suna sha, suna ƙazantar da shi ma'ana. Kalaskini, ya ce ka shayar da ni, ka bani shi nake son in sha. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa shariba minhu. Sai ya sha daga cikin wannan ɗin wanda suke sha ɗin mutanen. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah mun tuba. Thumma ata Zamzam wa hum yasquna wa ya'maluna fiha. Sai ya zo Zamzam ɗin suna cikin shayarwa kuma suna aiki, watan suna jawo ruwan. Ka san daga ciki suke jawowa sai zo su zuba a wuraren da mutane kuma ke zuwa suna ɗiba suna sha. Faqala i'malu fa innakum ala amalin salih. Yace ku ci gaba, ku yi wannan aikin. Yace aikin alkhairi kuke, abu mai kyau kuke yi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma qala laula an tuglabu. Yace ba domin kada in sauka taya ku mutane su ƙwace wannan aikin a hannunku ba, dan in aka ga na sauko zan yi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka kuma manya ne kuma yanzu. Kamar misali a zo ne, walillahi al-mathalul a'la, walillahi al-mathalul a'la. Idan walillahi al-mathalul a'la, misali ana gina masallaci, leburori na aiki, sai shugaban ƙasa ya zo dubawa. Idan ya zo sai ya ce a bashi shebur ko a bashi bulo shi ma ya ɗauka. To waye lebura kuma? A yanzu kaga sai ministoci ne da contractors ɗin da manyan su ne za su koma kuma leburorin kuma. Ko ba haka ba? Saboda mene? Saboda babba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba domin wannan aikin naku, girman matsayin shi wajen Allah, ba don kar in zo in ce sallallahu alaihi wa sallam. Da ba din kar a wato rinjaye ku a cikin shi ba, da na sauko mun yi tare, har sai ni ma na riƙa ɗaukan igiyan a kasan tun da rijiyar tana da zurfi sai a ɗauki igiya ana ja, ana ja, wannan yana ja haka har gugar ta fito daga cikin ruwan ko. Ya ce to da ni ma, ko kuma irin an san garuwa ko irin a ɗaura ruwa wannan da wannan, to shi ma nau'i ne tun da misali za a ɗaura sai a je a zuba inda za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni ma da sai na yi wannan. Kai Allah mun tuba, Allah mun tuba. Wato ɗan adam yana buƙatan kullum ya riƙa rage, ya koyi rage pride ɗinsa ta hanyar watan komawa zuwa ga rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai abin da zaka ce eh yanayin zamani ya canza da sauransu da makamantan wannan, amma akwai abin da hakan yake ba zai canza ba. A mu yanzu muna ganin kamar shugaba ya riga ya raba aiki da mabiya, ba kaman ci baya ne, kaman na ƙasa ne ma a gan shi ya sauka yana aiki tare da mutane irin aikinsu. Sai dai ya zo ya zauna, in ma har ya zo ɗin kenan a sa mashi tuta, me suna abin lema, yana kallon su suna yi, in ma har zai zo ya kalle su su aikin kenan. Amma mu ga khairul sayyidul awwalina wal akhirin karantarwansa. Wa ashara ila atiqi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina na yi misali amma ba abin da nake nufi ba kenan, bai dace in nuna atik ɗina ba, ina magana ashara ila atiqihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu dakata haka nan mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Za mu tashi idan kuma da abin da ya rage ba mu karanta ba, insha Allah mun zo sati mai zuwa, in Allah ya raya mu muna nan, insha Allah sai mu ƙara bita. Karatun kam yana da girma ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Akramakallah.
Maulana, tambaya ce, mutumin da ya yi umra bai yi aski ba sai ya cire ihramin shi. Shi ne tambayan.
Sai ya yi askin a lokacin.
Shikenan.
A sosai. Ai wannan ba wani tahallul ne asgar, so ba wani damuwa. Na akan
Ga wata kamar fannin larura kuma lokacin yanzu ya zo, kamar da aka yi maganar lokutan sallah, yawanci kamar a mu a ministry haka da sauransu, ana tare da mutane daban-daban.
Na.
Sannan lokacin sallar la'asar yanzu haka ma irin su 4 ne da minti 2, minti 5 take shiga.
Na gane.
To akan
Ko jiya kuma na ga wasu sun yi sallah huɗu saura wajen kwata. Kuma lallai na san yadda ka faɗa haka ne.
Yawwa. To mala, akwai bus irin zuwa bayan gari haka. To akwai waɗanda ba musulmai ba. To babu larura, akwai yiwuwar wai a yi sallah irin su 4 saura ko kuma wani abu, su sai su ce
Ba wata lalura da za ta sa irin wannan a yi sallah kafin shigar lokaci. Ai in kafin shigar lokaci ne, sallan ma sallan lokacin ta bai yi ba. Sai in kan tafiya kake za ka haɗa su da azahar. An fahimta? Shine za a yi jam'i, jam'u takdim. Amma in dai wai kawai sallah ita kaɗai zaka zo ka yi la'asar lokacin ta bai yi ba saboda zaka shiga bus ka tafi, a'a, dole ka jira ka yi sallah a kan lokacinta. Don haka sai ka bari in ka isa inda za ka.
Late.
Late bayan magriba ne? Ba dai cikin muhtarinta ko darurinta ba ne? A sosai, shi ya wajaba kai. Shi ya wajaba kai. Dole ka jira. In kuma kana son kai mura'atul waqti saboda kana tsoron fitan har daruri din, to za ka iya, a kaulin wasu malamai fa, banda malaman malikiya, za ka iya kayi a cikin motan, amma in ka sauka ka ƙara yi. An fahimta? Amma dai ba wata fuska da za ka yi sallar la'asar kafin lokacin ta wai saboda kai za ka isa gida ƙarfe 5. To ai ba wani damuwa, sai ka bari in ka isa ƙarfe 5 ka yi sallah. In ba ka da yanda za ka yi sai ka bi wannan bus ne. Amma inda yanda za ku yi, to sai ku roƙi a jira muku lokacin sallah. In ana tsoron fitan lokaci kenan gaba ɗaya, to sai a jira muku ku yi sallan ku. Amma ba wata fuska da za a ce a yi sallah kafin lokaci. Na'am, akram.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akan kallahu, reference karatunmu na jiya.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da ya tambaya can akan maganar yin aiki wanda yake tunanin, yake ganin kamar cewa shi yana yin aikin, kace kaman, afwan.
Kyautata aiki.
Shi a zuciyarsa yana ganin kaman ba yi yake ba, ko bai abin da yake bai isa ba.
Na'am.
Na kamar kai wannan bayanin jiya.
Haka ne, an yi magana.
Kan cewa shi a tunaninsa kamar bai isa ba, abin da yake bai kai ba.
Na'am.
Sai ka ce idan har yana tunanin ma abin da yake bai kai din ba, to damin sai yana mayi din kenan. Saboda akwai bambanci da wanda ma baya tunanin haka din kwata-kwata.
Haka ne.
Yauwa. To yanzu alaga misali, mutum da yana ta bakin ƙoƙarinsa ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wasu ayyukansa, alaga misali ko yanayin tafiyarsa, ko yanayin suturarsa, ko yanayinsa da yanayin wani abu a aikace, sai mutum yana ƙoƙarin yi haka ɗin, to shi ma ya yi daidai da wancan ɗin?
Iya ƙoƙarinsa ba?
Na'am.
Dama haka ne. Shi wancan malam jiya ya yi magana ne watan akan wani maudu'i da Qafilatul Mahabba suka fitar na karatu na kyautata aiki. Da abin da mutum zai yi ya kyautata. To sai yake ganin cewa in haka ne ma ashe duk mun karar da lokacin mu ba mu kyautata aiki ko da sauransu, yana zargin kai akan rashin kyautatawa.
Haka.
Shi nake cewa in har mutum ya kai yana zargin kansa akan rashin kyautatawa, to yana da wani rabo ma cikin kyautatawa. Domin duk wanda kaga ya fara zargin kansa baya yi a irin wannan, to zaka samu yana da wani rabo ne cikin yin. A shi kuma wannan abin da ku faɗi dama haka ne ai. Ai ba wanda zai iya kamanta. Baka ji shi ma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce mana yayi ayyukum ka hayati ba? Ayyukum misli? Ai ba wanda zai iya kaman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda zaka kamanta ne gwargwadon iko. Da kai iya ƙoƙarin ka cikin kamantawa. Allah kuma ya karɓa mana.
Amin, amin.
Allah ya yarda da mu.
Allah ya saka da alheri.
Amin. A'a, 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 ka aje. Duk da dai ba wai laifi kai ba, a raina ne aka yi laifin. Yau wato a ɗauka. Ba laifi kai ba a shari'ance.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakumullah. Tambaya na dangane da ɗawafi, mutum yana alaula, wai yana ɗawafi sai alaular shi ta karye.
To, ka'idan dai malamai shine zai je ya jaddada alola ya sake ɗawafi. Amma wasu malamai yanzu sun saba da wannan, wasu wato zan ce jamhur, wannan shine kaulin jamhur. Alola sharaɗi ne na ɗawafi. Amma wasu sun tafi akan saɓanin haka, suna ganin ba wani sharaɗi. Kawai alolan sharaɗi ne na wannan sallar raka'a biyu da za a yi, ba wai ɗawafin ba. Da haka a ganin su kawai in ya jaddada alola zai gina akan abin da ya wuce, kawai ya ƙarasa ɗawafinsa ya je ya kammala ya yi sallansa.
To akramakumullah, daman kan ginawan sun ƙayyade awoyi ne ko kwanaki ko sun bar shi ƙofa buɗe?
A ƙofa buɗe ai, to tunda ginawa ne, kaddara abin da gwargwadon abin da zaka je kai alola ka dawo.
Na'am, to.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To Allah ya saka da Na'am.
Wasu, na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Maulana, wanda ya ɗauko aikin umara daga miƙati, bayan ya isa garin Makka, sai ya tafi masauki ya kwanciye shi, sai da ya gama hutawa ya bacci da daddare sai ya ce bari ya je ya sauƙi.
Abin da ya dace shine farkon ahadinka da Makka ya zama zuwa yin umra ɗin. Amma saboda yanayin zamani yanzu, kila ma akwai wani bukin da ake yi misali na lokaci, kila akwai yanayin zahma na jama'a, ko akwai yanayin lokacin da ka zo, wasu uzurrurruka dai wanda za su iya sa baka da yadda zaka, ko gajiya, matsanancin gajiya, kana son ka yi umran nan da nishaɗi, kuma ka zo da matsanancin gajiyan da ba za ka iya ba, to duka waɗannan uzuri ne, sai ka je ka huta ɗin, ka dawo ka yi umran.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ya Maulana, akwai tambaya guda biyu. Ta farko ita ce, kamar ina jin akwai hadisi da ya nuni cewa da a kowane bayan kiran sallah za a iya yin nafila raka'a biyu ga wanda ya so. To kamar ita sallar Maghrib, saboda yanayi na lokaci, idan mutum an yi kiran sallah yana da dama zai iya yin wannan raka'a biyun, ko kuma a bashi saboda ƙurewar lokaci ko kuma wannan rashin karahanci na yin sallah lokacin wannan Maghrib?
Bayan ka lura, ko la'asar babu sallah bayan kiran sallanta da ta da iƙamanta. Saboda haka wannan kamar yadda ka faɗa mukhassas ne da wasu abubuwa. To kuma su malaman Malikiya suna ganin cewa ba za a yi ba bayan magriba saboda dalilin da muka ambata.
Akramakumullah, tambaya ta biyu ita ce, kamar akwai wani yanki da na sani a Kano, tsakanin Maghrib da Isha baya wuce musu tsakanin minti 15 ko ɗan kaɗan da abin da ya zuwa minti 20 da suna gaggauta yi. To kamar kuma shine ban sani ba, akwai wani dogaro ne ko kuma shafaƙin yana iya fita a wannan lokacin?
Da Lokacin da shafaq zai ɓace, ni ba zan iya sani ba, ni ba masanin falak ba ne, ba masanin lokuta ba ne, kuma kaga shi ya danganta gari zuwa gari. Kamar yadda nace, standard dai galiban daga faɗawar rana galiban a irin ƙasashenmu zuwa ɓacewan shafaq ɗin yakan kai minti 35, 40, 45. Ba ma zai iya zama ƙasa da haka, ya danganta. Akwai inda ma ba zai wuce minti 15 ba. Kuma akwai lokaci da wasu ƙasashe wanda tsakanin faɗawar rana da shigan isha'i ma ba zai wuce 15 minutes ba. Ƙila ma akwai inda ba zai kai ba. Ka fahimta? So da ya danganta ne. Ba za mu yi saurin inkari gare su ba sai mun san shin shafaq ɗin ya ɓace kafin su yi ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, maulana. Tambaya na ya ɗan shafi karatun jiya ne nima, afwan.
Ba na jin ka ba, wannan kawai ana sawa don recording ne. Don masu recording, a ka sa don masu recording ne su su ji, amma ni sai ka ɗaga murya zan ji.
Na maulana. Dangane da karatun jiya ne wanda aka kawo ya shigo karatu akan batun li'ani, wanda wato shari'a ba ta karɓan miji li'ani ma matar da ya riga ya sadu da ita bayan ya zarge ta da wani. To tambaya na a nan gurin shine, to.
To me hukuncin kuma misali wanda ta ba already tana da ciki, sai kuma mijin nata ya zarge ta da wani misali, ko kuma aka kama su misali kamar red handed, shi wannan me hukunci?
Ban fahimta ba, tana da ciki?
Na'am.
Matar aure ce?
Na'am.
Tana da ciki?
Na'am.
Sai aka kama ta da wani.
Na'am, insha Allah.
To ai dama wannan sanannen ka'ida ne.
Na'am.
A cikin ya riga ya shiga.
Na'am, insha Allah.
To me mijin yake so yayi?
Na'am. Kan misali dan yawa, misali wai kaman wajen hukuncin dan.
A'a, to ai dan nashi ne, ba yana tana ciki ba dama.
Na'am.
Kai kace tana da ciki, dama ɗa nashi ne.
Na'am.
Illa misali inda ba ciki, to mijin ba zai zo mata ba sai ta yi istibra'ur rahim.
Na'am.
An fahimta? Misali sai ta ce raping ɗinta aka yi, misali. Ko?
Na'am.
To kaga mijin ba zai zo mata ba sai ta yi istibra'ur rahimi, an tabbatar ba wani abu. Sai aka yi, sai ciki ya shiga. Miji ba zai zo mata ba sai ta sauke wannan cikin, ta fitar da shi daga jikinta. Kuma ba za a jingina ma mijin ba. Zai zama ɗan mata ne. Ko in ya tabbata misali ta hanyar itida, ta hanyar raping ko wani abu, kamar ko ta hanyar li'ani din. To amma misali dama tana da ciki. Sai wani ya raping ɗinta, misali mu ɗauke shi raping. Dan in muka ce zina, to kaga shi kuma hukuncinsa da wasu abubuwa kuma. Sai wani ya raping ɗinta alhali tana da ciki. To ai kaga a nan a dama tana da cikin, dama cikin namijin ne. Ko ba haka ba? So wannan hukuncinsa daban ne. Ko da yake akwai, za mu karanta a Muwatta Imam Malik maganan shin mutane biyu za su iya tarayya a cikin ciki da sauransu da makamantan wannan, amma dai likitoci sun fi sanin wannan. Na amsa tambayanka? Na'am, to bayan malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kalla. Wato tambaya na shine game da wannan tahiyatul masjid ɗin nan tsakanin magruba zuwa, ma'ana
kafin tada iqamar magriba.
Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, shine tambaya na.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, amma ya zo a hadisi cewa ya ga an yi, bai hana ba. Ya, amma sallallahu alaihi wasallam ba wani hadisi da yake nuna cewa yayi. A sani na, Allahu alam. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum.
Akramakallah, ni fa ba ina cewa ne ba za a yi ba. Na faɗa mutane kawai mazhaban Malikiya ne. Na faɗa mutane fatawan mazhaban Malikiya ne. So ban shiga cikin shin za a yi ko ba za a yi ba. Ban shigo cikin wannan karatun ba tukuna. An fahimta? Yawa, kawai na faɗi matsayin malaman Malikiya akan wannan matsalar. So shi kuma menene za a yi ko ba za a yi ba?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah ka bani minti 5 in ɗan yi ma malam bayani kalman tambayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗin nan.
Da yake dai mun saba wannan maganan sosai. Wato ‘yan uwa, ina son mu fahimci wani abu. Fuqaha ɗin nan, in ka ji an ce Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, al-Imam kaza, zan baka misalin bambancin mu da su, amma kila misalin ya fi haka. Bambancin mu da su ya kai bambancin profesa a fanni da ɗan play group. Wallahi, wallahi ya fi haka. An fahimta? Saboda haka ba wai in ka ga ga hadisi sun ce maka ga kuma abin da suka yi fatawa a kai, to in ka san dalilin, kar ka ɗauka kawai shikenan. Na'am, Imamu Shafi'i ya ce idza sahha hadithu fa huwa madhhabi, amma fa ma'aunansu na ingancin hadisin, yanzu kamar da kace annabi yayi, to misali annabi yayi, amma hadisin khabarul ahad. Khabarul ahad wajen malaman hadisi, hadisi ne ingantacce, amma wajen malaman fiqh, na'am, hadisi ne ingantacce har a wajen malaman fiqh, amma fa wajen aiki da shi sukan iya kaddamar da wasu abubuwa a kan shi, saboda zanniyi ne. Mutum ɗaya ne ko biyu suka ruwaito daga mutum ɗaya, daga mutum ɗaya, haka zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su a wajen su subutin shi zanniyi ne, wajen wasu, wasu suna ganin qat'iyyu thubut ne. To sai kuma ga mutanen Madina gaba ɗaya zamanin Imamu Malik, tsakanin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 100 da ɗan kaɗan. Sai ga, wato ina ce ɗarin ma daidai ne, saboda daga wafatin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa haihuwan Imam Malik bai ma kai shekara 100 ba. Sai ga mutanen Madina a wannan lokacin, mun san su kuma da hirsin su da tsayawa akan sunna, sai ga su dukansu suna wani abu. Sai kuma ga hadisi ya zo saɓanin wannan, kuma duk garin ga abin da ake, kuma abin ƙila min mata ummu bihil balwa ne. Kaman kiran sallah, sai a ce ana kiran sallah, ana as-salatu khairu minan naumi a kiran sallah na biyu misali. Sai wani ya zo ya ce maka ga hadisi ya inganta a na ɗaya ake yi. Ka kalla Imamu Malik tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 100, kuma a ce an sami wani lokaci tsakanin har fa aka haifi Imamu Malik ya girma da ragowar sahabbai, bai dai haɗu da ko ɗaya ba shi, saboda ba su gari ɗaya, amma akwai ragowar sahabbai. To kuma sai a ce duk waɗanda Imamu Malik ya haɗu da su almajiran manyan sahabbai ne, sai a ce duk waɗannan mutanen ba su tuna lokacin da aka canza kiran sallah wanda kullum sai an yi as-salatu khairu minan nawmi, kullum sai an faɗe ta, kuma ba su tuna ran da aka canza aka daina yi a na farko aka koma yi na ƙarshe ba, sai Imam Malik ya taso ya ji ana yi a na ƙarshe a garinsu, kuma ba wanda ya ruwaito ga ran da aka daina, sai wani hadisi na mutum ɗaya sai ya ce maka a na farko ake, sai Imam Malik ya bar wannan tarayyan mutanen saboda hadisin mutum ɗaya, sai ce ba zai bari ba. Wannan aikin mutanen Madina ɗin, tunda ba a ruwaici ga ran da, dan da an canza wata rana, da ana yi a na farko sai aka dawo a koma yi na biyu, to da an ruwaita. Shi ne ake cewa min mata ummu bihil balwa, ba zai ɓuya ba. An fahimta? Saboda haka sai ya ce a na biyu za mu yi, saboda a shi muka samu ana yi. An gane wannan? To balle kuma da abubuwa da yawa tare da wannan akan kiran sallan Bilal da kiran sallan Ibnu Ummi Maktum da sauransu. To haka ne ba shine ba ake nufi da amalu alil Madina, ko ya zama yana da abin da yake kira alqiyasul jali, sai a ce Imam Malik ya bar hadisi, ya bar kaza. Ai a hankali fa, wallahi mutanen nan sun wuce yadda muke zato a hirsinsu da bin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da hadisin ma baya faɗi sai a alola da tsarki, faɗin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi sai yana cikin tsarki. Kana tunanin kanka ni da kai wajen girmama maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da yana karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kunama za ta harbe shi harbi 17 ya ki motsi. Harbi 17, mun kyankyaso ma zai sa mu tashi daga wajen a guje, kyankyaso zai sa mu tashi da gudu. Harbi 17 yana tsaye, yana natsa, yana saboda yana karantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Da yake da irin wannan ladabin ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaka yi tunanin zai ganganci. Abin yana da faɗi da zurfi wallahi. Allah ya taimake mu. Akramaka Allah, ka ci gaba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Maulana, sakamakon tsari da Saudiya suka yi na ba za ka yi ɗawafi a ƙasa ba sai kana cikin ihram.
Na'am.
Ma'ana wanda suke zuwa umara.
Na'am.
To amma kuma wasu zaka ji suna cewa babu laifi ka koda ba umra za ka yi ba, ka saka ihram ɗinka don ka samu wannan dama.
In akwai sunna a tufafi, ai ihrami ya fi zama sunna a tufafi.
Na'am.
Ka sa ihrami ma ya fi zama ka yi shigan sunna ma.
Na'am.
A matsayin tufafi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
So babu laifi kai din.
A'a, Yanzu a nan garin in kawai na koma in ɗaura izar ɗina a ƙasa, in sa rida ɗina a sama in fito, na yi laifi? A'a, to kuma sai zan shiga harami na yi haka zan laifi? Na'am. Maslaha ne, wato babin maslaha ne, na gane ka. Ai a babin maslaha ba a cewa halal da haram. Maslaha ce, watan tsari ne na al'umma. Mun yi magana nan sati 2 da ya wuce a nan wajen. Sati 2 da suka wuce. So babin istislah ne, maslaha ne. Lallai biyayya ga shugaba irin wannan abin abu mai kyau ne saboda maslahan al'umma ne. Ina fata an fahimta. Amma ba maganan halal da haram, ni kuma na bi abin ta babin halal da haram din ne, amma na san wancan maganan. Wata rana wani ya kawo irin wannan tambayan wajen shehin mu, za a yi tambaya ana sai ina duba tambayoyi sai na ga wannan, sai na cire ta na ɓoye. Abin da yasa na cire na ɓoye, na san shek ƙila zai amsa da rashin haramci saboda ba haram ba ne. To a matsayinsa in yi wannan fatawan har a Saudi sai an ji. Da sai ya zama kaman irin ana tsarin su ba a taimakon su cikin tabbatar da abin da kuma maslahan al'umma ne. Idan kuma ya fatawa da ba zai fatawa da cewa bai halatta ba, sai dai ya tafsili cikin to, amma yadda suka aiko tambayan ne, ba su aiko da tafsilin da zai iya bayuwa a yi basu bayani a istislahi da sauransu ba. So lallai ni ma da ba din kai kayi magana ba na so a wuce wajen. To amma ka fito da maganar gaskiya maslaha ce. To a babin istislah yana da kyau a yi biyayya akan abin da yake maslaha, saboda kamar yanzu misali ka ce titi ne, ya halatta in bi ta hagu alhali ana bi ta dama? Kamar kai min wannan tambayan, ya halatta? A'a, to ba akwai single lane ba, ba akwai titunan da kwara ɗaya bane kuma ana tafiya lafiya lau duka a hannu ɗaya, ba abin da ke faruwa? To shikenan sai ga dual carriage, ga na zuwa ga na dawowa, sai ce ni kai ni dama nake son bi, ko gidana na nan wajen, ta nan zan bi. Ya halatta? A'a, a babin halal da haram da wahala kai mashi hukunci, amma a babin maslaha, saba maslaha ne, saba doka ne, ko ba haka ba? An fahimta haka Allah. So mas'ala ce ta babin maslaha. Shi yasa yawanci in suka yi wannan tambayan nakan ce si mura'ati almar'u faqihu nafsihi, si mura'ati da yanayin wajen dawafin a wannan lokacin. Idan suka lura wajen dawafin ba jama'a, ba za su takura kowa ba, ko suka lura cewa in sun shiga din ba za su yi mubayakan wani ba, to kenan a sashin tufafi ne shi ma wannan, sai sa tufafin su je su yi tawafin su. Amma in muka lura fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa bai baya yawaita dawafi, duk da sunna ne yawaita dawafi, abu ne da aka umurne shi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dawafi uku yayi a lokacin hajjatul wada sallallahu alaihi wa sallam, daga tawaful qudumi sai tawaful ifadati sai tawaful wada'i. So in ka sami waɗannan, alhamdulillah, fa biha wa ni'ma, ka ci gaba da sauran ibada. In kuma ka sami yanayin da zaka yi ta dawafi, ana so Allah ya bada lada. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.